Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa da mai arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na matan aure, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari muga cewa mun kawo muku ingantattu kuma shahararru. Baya da wannan, muna amsa tambayoyinku. Kafin nan muna ba da haƙuri, ɗan kwana biyu kun yi ta yawan tambayoyi a ƙarƙashin comment mu kuma ba mu samu muka amsa muku ba. Muna mai ba da haƙuri, insha Allah za mu ci gaba da amsa muku tambayoyi bi iznillahi ta'ala. Yau za mu fara amsa tambaya wata baiwar Allah ce wadda ta yi tambaya akan idan mace ta sauka tana buƙatar ruwan nono wanda za ta ba jariri. Don haka akwai mata da yawa wanda in sun aihu ruwan nono suna ɗauke musu kai tsaye. To abu na farko wanda ya kamata a ce mace kin yi shine ki nemi 'ya'yan habbat sauda a tafasa su, sai ki sha ruwan kai tsaye, bi iznillahi ta'ala zai sabko miki da ruwan nono. Na biyu kuma shine idan ana samun matsaloli wurin ruwan nono, sawa'un akwai ɓata ruwan nono dai, mafi yawanci mata sun san nono in ruwan bai da kyau ya ake sarrafa, ya ake taɓawa a ji idan bai da kyau. To wannan shi kuma za ki yi amfani da wasu itatuwa guda biyu wanda zan kawo muku bi iznillahi ta'ala, su ma za su taimaka muku sosai wurin magance wannan matsala. Menene itatuwan guda biyu? Na farkon, kika je wurin in ganye ki tambaya ki ce a baki itaciyar zure. Na biyu sai ki ce a baki nonon kurciya. Wayansu itatuwa ne, hakukuwa ne, sai ki haɗa su wuri ɗaya ki daka su ki gari. Garin a riƙa sha cikin koko ko madara, bi iznillahi ta'ala zai taimaka miki sosai wurin sabkar da ruwan nono, kuma zai gyara ruwan nono. Ko da ƙaiƙayi ne ke da shi ko kuma nono ya yi zaƙi ne sosai, in Allah ya so yarda za ki waraka daga wannan matsala. Idan kuma ke ma kin ji daɗin wannan haɗin, to za ki iya tura ma wasu 'yan uwanki mata domin su ma su jarraba su ji daɗin wannan haɗin bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.